Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah ya yarda zan nuna maka yacce za ka cire a yacce za ka siyar da duk coin ɗin da ka kai shi Bybit, kana so ka siyar da shi ka cire kuɗin ka ya shigo cikin bankin ka. To a wannan bidiyon Allah ya yarda zan yi. Farko kai liking ɗin bidiyon, idan ka ga wani abu wanda ba gane ba ka yi tambaya a comment section ko kuma kai mun comment da done ko yes. Sabida haka idan ta buɗe maka kamar haka, za ka ga nan shine ɓangaren home. To nan ɗin nan inda aka ce asset, sai ka taɓa asset. A asset nan gurin funding shine abin da nake da shi, gashi nan ina da dala 8 da ɗigunguna. In na taɓa shi zai kawo mini kamar haka. To bai gama wannan ba. Ka tsaya kalli bidiyon gaba ɗaya, dan in baka kalla gaba ɗaya ba za ka je ka yi abin da ba shi kenan ba, ka zo kuma daga baya kana tambaya ta. Bidiyon ba wani daɗewa zai yi ba. Yawwa, wannan shine coin ɗin da nake da shi. Na ɗauko shi daga StormGain ɗina, na kawo shi cikin wannan exchanger ta Bybit. To abin da zan yi shine zan yi clicking a kansa kamar haka. Na yi clicking a kansa kamar haka, nan ɗin inda aka ce convert, sai in danna convert. A convert abin da zan yi shine zan danna nan ɗin inda aka ce mark, duk da dai searching yake bai gama ba, amma in na danna mark, ma'ana dukansu nake so zan yi converting ɗinsu zuwa dala, daga XLM zuwa dala. Duk wanda bai sanya ake yin wannan withdrawal daga Bybit zuwa daga StormGain zuwa Bybit, na yi bidiyon, gashi nan yana cikin wannan YouTube channel ɗin. Sai ka danna nan inda aka ce quote, sai ka danna. Gashi nan ya gaya ma shin ka yadda kaza kaza, sai mu danna ehen confirm, mun yadda cewa za mu karɓi wannan adadin na XLM. Gashi ana converting ɗinsa zuwa dala. To dalar ce yanzu za mu yi, gashi complete yayi. Zan iya danna view asset in gani, to ba ganin zan ba. Za mu da mu bayanin kenan. Kaga yanzu ban da XLM. To abin da zan yi shine ya koma dala, sai in shiga cikin dalar da nake da ita kamar haka. In ya buɗe ma dala kamar haka, nan ɗin inda aka ce P2P, P2P trading, sai ka danna P2P kenan. Ka kula sosai, ba wai wani bidiyo ne mai wanda zai ɗau lokaci ba. A gani yanzu dala an fara siyar da ita a 1,800 da naira nawa kenan, 41 da arba'in da kaza. To sai mu danna sell, za mu siyar. In ka kula a ɓangaren buy yake, sai mu danna sell, alamun siyarwa za mu yi kenan. Za a siya, gashi nan 1,830 da kaza kaza. To in ka kula nan za ka ga nan shine adadin, misali wannan limit inda aka ce limit, gashi nan yana siyan daga dala daga 50,000 zuwa 200,000, shine iya adadin transaction ɗin dai. To tunda mu namu bai fi 10,000 ba ko kuma wannan, to za mu nemo wanda yake karɓar wannan adadi. Ga wannan ɗin nan, ga sunansa nan, ko na faɗa ne ko waye. Daga 10,000 zuwa dubu a ɗari da dubu ɗari kenan za a ce 117,000, sai mu danna sell. Ga adadin yacce yake siyarwa. An farashin yake siye, in farashin bai maka ba za ka iya canja wani. Ba wai dole sai mutum ɗaya ba. Shi ma wannan ɗin ai randomly na zaɓo shi. To ko waye in dai ka ga kawai yayi daidai da abin da kake so za ka siyar, za ka iya danna mai. To abin da zan ce sai in ce all, gaba ɗaya nake so in siyar. Dala takwas da ɗigunguna daidai take da dubu goma sha a Najeriya. Daidai yake da 15,200 da kaza kaza. Abin da zan danna shi ne zan ce sell. Akwai inda ake cewa ka saka bankin ka. Ni na riga da na saka. In ka danna wannan ɗin payment method nan, bank transfer, in ka shiga zai baka inda za ka saka bankin ka wanda kake so ka karɓi wannan kuɗi. Dole kuma bankin sai ya zama na sunan yayi daidai da sunan da ka buɗe Bybit account ɗinka, sai in danna sell. To ga shi nan kuɗi, in ka kula ni Opay ne na saka shi. Opay ne, ga number wayata nan da waye waye, ga transfer nan, ko in ce ga shi nan na tura masa, zai sa mun kuɗina a cikin banki na na Opay. In ya saka mun, ni kuma zan saka mai da coin ɗin. Sabida haka bari in yi wannan, bari in je in jira shi. To bayan ya tura mun kuɗina cikin Opay ɗina, ga shi nan dala 8, ga shi nan adadin da abin da ta bayar 15,000 da ɗigunguna. To ya zan yi shi in tura masa da coins ɗinsa? Ka tabbatar da cewa a sunan mutumin da ya tura da ka siyarwa da dala shine a sunansa ne ya fito. Ga shi nan Maharaz menene Na faɗa ne Umar, ga sunan shi nan, ga kuma adadin kuɗi. Kada misali ka tura kuɗinka 15,000 ne da 500, ya tura maka 15,000 kawai. Gaba ɗaya kuɗinka ya zama na ya sa maka su. Sabida haka za mu koma cikin Bybit ɗinmu, za mu koma cikin Bybit ɗinmu. Ga mu a cikin Bybit ɗinmu. Yau akwai abin da nake so in ƙara nuna ma shine, za ka ga Bybit ɗin in ka koma ba ta mayar da kai daidai inda ka baro ba. Misali kana can cikin inda kake jiran sai tura maka, to amma ga shi ka zo ya dawo da kai baya kamar hakan nan misali. To ya za ka yi ka lalubo shi kenan? To abin da za ka yi, za ka danna asset. Za ka danna asset, ka tsaya ka kalli bidiyon. Bidiyon ne na ga akwai ɗan matsalar network, amma in ka kalla gaba ɗaya, in Allah ya yarda ka huta. Gobe kawai da ka zo kawai ka riga da ka gani. Zai kawo maka kamar haka, sai ka danna. Yanzu daga yacce na siyan masa ma ta ɗan rage farashi kuma ya karɓe ta a can ya ƙarata. Sai mu ɗan motsa. Ko kawai ka shiga deposit. A deposit kawai sai ka shiga P2P. Aha, P2P. P2P saman nan za mu shiga, amma mu jira ya ɗan gama loading. Yauwa, gashi nan ma ya kawo mana alama akwai muna da message ƙwaya ɗaya kenan. Gashi nan pending coin release. Muna da coin ƙwaya ɗaya, muna da coin da ba mu yi releasing ba, gashi nan yana pending. Yanzu za mu saka masa coin ɗin. Shine abin da nake so in nuna maka. Yanzu coin yana hannuna kuma kuɗi yana hannuna. Sai in danna release now. Nan ɗin nan ƙasan nan. In na danna release now zai nuna min duka haka. Na shi wannan wani kuɗin da ya tura mini zuwa account ɗina shine 15,200 da kaza kaza kaza. Shine shi ya cika min ma 'yan kwabban suka zama 15,200 da naira 15. Sai in danna eh, haka ne. Kuma na yarda cewa shine menene Maharaz na Faɗa Umar, na ce eh shine. Sai in danna release. Sai acknowledgement, in tabbatar da cewa shi ɗin ne dai. Na ce eh ɗin, na yarda shi ɗin ne. Yauwa. Ba a gama ba, shingen ƙiris a gama, ka tsaya ka kalla a wannan. Sai kuma Google Authentication. Google Authenticator wannan ne abu ne wanda yake bayar da OTP. Menene OTP? Shine wa'annan kalmomin sirri wanda za su riƙa fitowa. Na san idan na shiga ciki ba lallai ya buɗe. To amma zan nuna maka hoton application ɗin, sai ka je Play Store ka sauke shi. In ka sauke shi shikenan ka gama. Wannan shine hoton Google Authenticator. Sai in shiga cikin Google Authenticator ta. Na san za ta yi duhu a yanzu haka da na shiga. To yanzu ta fara nuna mini, za ka ga duk bayan 'yan sakanni ne za ka rubuta da sauri. Da sauri ake rubutawa. Yanzu gashi ta bani 98 76 90. Sai in shiga cikin Google Authenticator ta. In dai ka sauke ta 98 63, aha, 63 sai 90 nawa. To da alamun na yi kirimɓa. 73 ne. Ba matsala, bari in sake, za su bani wani tunda ya ma kusan yin expire. Shine 880847. Yauwa. Shi wannan 880847. To wannan yayi bai expire ba, zai wuce. Dole sai ka yi wannan duk kama kaman da ka yi, oho bai ba. Duk kama kaman da za ka yi, in dai baka saka wannan Google Authenticator ɗin ba, in dai baka saka shi ba, transfer ba za ta yi ba. 36. To bayan ka saka wannan Google Authenticator ɗin, zai nuna maka successfully, gashi ya tafi. In ka kula gashi nan inda ya ce complete, gashi nan na siyar da dala takwas da ɗigunguna. In na ga dama zan iya viewing asset, in na ga dama zan iya tuntuɓar shi wanda na siyarwa. Sabida haka, haka ake siyar da dala a cikin Bybit kenan, Bybit Exchange. Wannan kun kula Sweatcoin ɗina ne, dala ta zero. Sabida haka, haka ake yi. Kai liking ɗin bidiyon. Idan kana da wata tambaya kai min a comment section. Na gode, sai anjima.